Labarin Hajiya Salama mai abinci, gatanan gatanan ku ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. A garin Gidan Ƙarfi mai cike da cunkoson jama'a, inda matafiya suke taruwa da 'yan kasuwa a babbar kasuwa a kullum, akwai wata mai sai da abinci wacce tafi kowa a kasuwar da ake sai da wannan abinci. Sunanta Hajiya Salame, matar da tafi kowa sai da abinci da kuma kayan abinci. Mutane suna zuwa daga ƙauyukan da ke nesa da ma kuma waɗanda suke kusa don kawai su ɗanɗana abincin Hajiya Salame, ko tuwon shinkafa da miyar taushe ko kuma masa mai bala'in taushi da ɗanɗano. Komai ka siya daga cikin abincinta mai mugun daɗi ne, baya misaltuwa. Amma duk da haka akwai wani abin mamaki a tattare da ita. Dukkanin wanda ya ci abincinta sau ɗaya to ba za ya ƙara dawowa ba, sai dai in washe gari idan sun ƙara sha'awar abincinta. An ta raɗe-raɗi cewar Hajiya Salame ta samu wani sihiri a cikin abincin. Wasu kuma sun yi ƙirarin cewar tana dai da ganye ne kawai, yayin da wasu suka yi imanin cewar tana da babban sihiri da take maida abubuwa masu sauƙi zuwa abin da ba za a manta da shi ba. Amma babu wanda ya san sirrin da Hajiya Salama ta ɓoye take yin amfani da shi domin haɓaka kasuwancinta. Hajiya Salame ba ita bace mafi shahara a gidan ƙamshin da ake saida abinci ba. Shekaru da suka shuɗe, ita wata mace ce mai siyar da abinci a gefen titi. Abincinta yana da kyau amma bai isa ya jawo jama'a ba. Tana yin hassada yayin da wasu 'yan kasuwa suka tara kwastomomi kuma suke samun kuɗi. A nan ne ta yanke shawara ya kamata ta san abin da ya kamata ta yi. Ta nemi taimakon wani baƙo mai ban mamaki, wani malami mai suna Alhaji Bukar, wanda yake zaune a gefen gari, wanda aka san shi da abubuwan ban mamaki. Ta yi imanin cewar zai iya taimaka mata don samun nasararta. Wata rana a cikin duhun dare ta nufi bukkarsa. "Alhaji Bukar," ta faɗa tare da shiga ɗakinsa mai hayaƙi. "Ina buƙatar abin da zai sa sana'ata ta haɓaka. Kai min abin da za ka kawo min kwastomomi zuwa rumfata da za su sayi abincina." Alhaji Bukar ya kalle ta da jajayen idonsa. "Akwai hanya," ya faɗa cikin muryarsa a sanyaye, amma kuma ya zo mata da farashi. "Dole ne ki shirya abinci tare da wani abu na musamman wanda zai ɗaure rayukan kwastomominki na har abada." "Menene wannan sinadarin?" ta tambaya. "Za ki sani idan lokaci ya yi," Alhaji Bukar ya amsa mata, ya bata wato abin da ya kamata ta yi a cikin wani ƙaton ƙyalle. "Wannan ganye zai taimaka miki ki ji ƙamshin shi. Za ki buƙaci abin da kike buƙata." Bayan ta ziyarci Alhaji Bukari, al'amura sun fara canzawa. Hajiya Salame ganyen da ta karɓo yana da matuƙar ƙanshi, wanda kamar ya tada wani abu mai zurfi a zuciyarta. A lokacin da take dafa abincinta na farko ta yi amfani da shi, wani baƙon yanayi ya lulluɓe ta. Ta samu bambancin yanayi na kowane lokaci. Mutane sun ta tururuwar zuwa wajenta tun daga wayewar gari har zuwa faɗuwar rana. Hajiya Salame ta lura da wani abu na ban mamaki. Duk lokacin da ta yi amfani da wannan ganye, za ta ji baƙuwar yunwa a cikinta. Yunwar da ba za ta iya ƙoshi ba komai yawan abin da za ta ci. So da yawa tana mafarkin tana yawo a cikin daji tana ganin abin da ba a gani. Wata rana da yamma kafin ta rufe rumfarta, ta samu baƙon da bata taɓa zata ba. Wani yaro ɗan kimanin shekaru 12 a tsaye a bakin rumfarta, ba shi da takalmi. Haka kuma sanye yake da yagaggun kaya, yana rawar jiki kamar wanda ya tafiya mai nisa. "Anti, don Allah yunwa nake ji," muryarsa da ƙyar ya faɗa. Hajiya Salame ta ji wani irin yanayi a cikin zuciyarta. Ta tsaya tana kallon yaron a tsanake kamar ta taɓa ganinsa, amma ta rasa a inda ta san shi. Ta gaya wa yaron, "Babu wani abinci wanda ya rage min." Yaron ya ɗaga kai yana kallonta kafin ta juyo ya shige cikin duhu. A wannan dare burin Hajiya Salama ya ƙara fitowa fili fiye da kowanne lokaci. A cikin barcinta ta hango kanta tana tafiya a cikin daji. Ƙamshin ganyen nan ne ya jagorance ta. Ta zo wajen wani ƙaton dutse ta tsaya a tsaye. Sai ta ga yaron nan ne wanda ya zo rumfarta, amma ba shi kaɗai ba ne, shi da wasu wato halittu ne suka zuba mata ido. Washe gari da ta tashi, yunwa cikinta ta tsananta fiye da kowane lokaci.
Watanni suka shuɗe, shaharar Hajiya Salame ta ƙaru. Yanzu rumfarta ta fi kowace kasuwa a cikin rumfar. Kasuwancinta ya ninka kashi 10, amma da nasararta sai wani abu ya kuɓuce mata. Abubuwa masu ban mamaki sun fara faruwa a kusa da ita. Mutane sun ta raɗe-raɗin cewa duk wanda ya fita daga rumfarta yana kamuwa da rashin lafiya. Sani shi ne wanda ya fara bayyana damuwarsa. Ya kasance yana cin abincin Hajiya Salama kowace rana tsawon watanni. Duk da abincin yana da daɗi, ya kasa cire kanshi daga cin abincin Hajiya Salame. Ya fara rage ƙiba, idanunsa a lumshe duk sun yi ciki. Matarsa Amina ta lura da canjinsa. Ta roƙe shi da ya daina cin abinci a cikin rumfar, amma Sani ya kasa daina haka. Wata rana da yamma, bayan cin abinci mara gamsarwa a shagon Hajiya Salame, Sani ya yanke shawarar da ya je ya fuskance ta. Ya nufi rumfarta a daidai lokacin da take shirin rufewa. "Hajiya, me kike sakawa a abinci?" ya tambaya, muryarsa na cikin sanyi da tsoro. Hajiya Salame ta kalle shi a cikin sanyin jiki. "Abinci ne kawai. Sani, me zai hana ka daina damuwa idan har ka ji daɗinsa?" Amma Sani bai gamsu ba, ya fara bincike yana tambaya ga sauran kwastomomi. Har da dare ya bi Hajiya Salame har cikin gida. Abin da ya gano ya bashi mamaki. Da daddare ba wanda ya ga Hajiya Salame lokacin da ta lallaɓa ta shiga daji a bayan gidanta. A cikin duhu za ta tattara wani abu a ƙasa, ƙananan ƙasusuwa ne, ragowar dabbobi da kuma wani ganye wanda ya fito ya rassa a cikin wannan daji. Sani ya gane cewar sirrin Hajiya Salame ba a iya ganye ba ne kawai, wani abu ne ya fi duhu, wani abu ne ya ɗaure a kogon cinikinta da abincinta na hanyar da bata dace ba. Da farko mutanen garin sun ƙi yadda da maganarsa. Ta yaya mace mai kirki da nutsuwa wacce ta ciyar da garin da kuma karamci da take musu da za ta iya shiga cikin wani mugun abu? Amma Sani ya dage, sai da ya jagoranci mutanen garin zuwa cikin daji inda suka je suka taho da ƙasusuwa, ganyaye, har ma da tsofaffin tufafi waɗanda aka daɗe da rasa su. Ya bayyana cewa Hajiya Salame ta yi amfani ne kawai ba da sihiri ba, amma wani abu mafi muni a girkinta: gawarwakin mutanen da suka ɓace. Washe gari mutanen ƙauye suka mamaye rumfar Hajiya Salame domin suna neman amsarsu. Cikin ƙunci da firgici ta dinga neman hanyar guduwa. Haka aka tilasta mata domin ta amsa laifinta. Mutanen ƙauye sun razana, don haka sun kore ta kuma suka rushe rumfarta. Ta tafi babu wanda ya sake ganinta, amma tunawa da Hajiya Salame ya daɗe a cikin garin. Abin da yake nuni ga tsadar kwaɗayi ko kuma neman nasara ko ta halin ƙaƙa. Kasuwar da da take cike kullum da cikin ƙamshin girkinta, amma yanzu shiru. Waɗanda suka ci abincinta a da kuwa ba su taɓa mantawa da abin da Hajiya Salame ta aikata musu ba. To dai kun ji ƙarshen wannan tatsuniya. Idan kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, to ku ci gaba da danna mun subscribe gami da alamar ƙararrawa domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci a cikin tashar taku Tatsuniyar Hausa AI. Daga ni Aminu Namu, ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare. Na gode.